Wannan. Sai mun wannan sai a taba sai a lasa karɓi. Ni ko kina bani mamaki, in an baku kuɗi sai ku ke kin sa musu albarka. Haba, a'a, in an baki abu ki ce an gode, guminki ne. Wannan duk da kika gani ba ci zan yi ba, kurmi zan shiga siyan saiwa. A'a, haba da Allah. An dan zuba min ruwan dan yi wanka na ɗumi.
Kankara ka zuba maka.
Me yasa kike ku haka ne ke kuwa? Kin ki ki huce, me zaki da kuɗi? Kina ci kina sha ana. Tara kike kice zaki ganin gida, kuma ba ganin gidan kike ba. Can kike tuyo zuwa gidan musu bawo fa Abuja. Ai ta sa miki waƙar haba umma haba umma abala'i, na roƙe ki ki karɓe ni ubula, na roƙe ki ki yafe ni abala'i, na roƙe ki ki fanshe ni ubula. Me zaki ci? Ci da sha duk a nan kike samu, an baki ma tara kike.
Sabuwa.
Na'am.
Wa ina kishiyar ki kuwa?
Ta je unguwa.
Unguwa? Sabuwa, kin yi mummunan kuskure a rayuwarki. Na yin sake har kishiya ta zo ta miki shimfiɗa mai faɗi a cikin gidanki kina zaune. Ta bararraje. Aniyan gaya miki. Na ɗauki mummunan mataki. Mijina bai sai ya kuskura ya kama wata ƴa mace cikin gidan da nake ba.
To Hanne, na yi iya ƙoƙarina. Amma abin ya gagara. Wannan ɗin dai duk ina ga tana da ƙwarin kai ne. Shin baki da wani baƙon malami ne ki kai ni?
Hajiya ta, ai hanyar jirgi daban da ta mota. Idan kuma zaka sha giya, ai ka sha ta dubu.
Allah ko?
Bokaye kawai aikin su sha yanzu magani yanzu, yanzu zaki kai yanzu zaki ga aiki.
Dan Allah kira ka ni.
Kwantar da hankalinki yanzu yanzu ma kuwa.
Shi yasa nake son ki ƙawata.
Kina burge ni wajen ɗaukar shawara.
Dole sai an tsaya an yi bincike, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya haka ne.
To al'amarin nan naki yana da buƙatar tsayawa a sake dogon nazari. Amma ƙara zayyana min al'amarin nan, ƙara ji dalla-dalla.
To malam, ni malam ni babban matsala ta. Mai gidana ne ya ce zai min kishiya. Ni kuma da ai min kishiya, wallahi malam komai gwara in tattara ina wa ina a ce na dawo zero, ni dai da a ce an kawo min wata kishiya mun yi zaman kishi da ita.
Ina karki da ɗauka ne ma ni wani aiki ne gadan-gadan.
Ah, malam ai aiki ne babban a wannan a gurina, tunda ni kishi ne ni za a yi wa. Kaga aiki ne babba a gurina.
Kin ga nace miki kwanan nan wata yarinya ta zo daga Masar. Mijinta zai mata kishiya. Tana kuka aka mata kwatancin gidan nan, ta zo ne mata aikin har gobe zancen mijinta ba yayi.
To wala dan Allah ni ma a taimaka.
Karki damu. In dan wannan ne Allah na tuba sai an yi ta.
Sai an yi ta malam. Dan Allah malam ayi ƙoƙari dan Allah kishin nan ka ta shigo min
To ina zuwa, ina zuwa. Ga shida a kwashe takwar aka tab tab ija ke ma ice ita kuma nari ce. To kin ga ku akwai matsala. Za ki haɗa wuta da ruwa?
Ina?
Ba zai yiwu ba, sai dai ɗaya kashe ɗaya. To al'amarin nan dole sai an kishe nan baki wasa ba.
Malam dan Allah dan Allah malam a taimaka. Kar ta shigo
To bari ina zuwa, akwai wani abu. Akwai wani rubutu in ba a yi wasa, akwai wata ciyawa da ake yin wani turare. Shi yadda ake yin wannan turaren. Mata da ma, manta da wannan. Ai zan manta ba tarbe nan ba. Ala. Zan mai da ita yashi. Za ta koma yashi.
Ko me ma malam a mayar da ita.
Allah ko?
Ko menene ma a mayar da ita yadda.
To haka ne, kin gane ko? Zan mai da ita tabo. Ba wani abu. Kake da mu, an gama. Ba wani abu.
To shi ke.
Dai abun aikin dai ne shi turaren da za a yi ba wani mai abun nan ba ne, akwai na 30,000, akwai na 50. An gama. Abun duk mai sauƙi ne.
Turaren ba wani abun nan bane da za su kawo.
To malam, dan Allah a taimaka.
Ba komai. Ba komai.
To yanzu malam, kuɗin aikin nawa kake gani?
A'a. Ai fuskarki sai ta sa hankali na ya kwanta. Na san ba wasa. Fuskarki ta nuna mun ba wani wasa. Ba wani gagara abin da zai ba. Abin da Allah ya ƙwace miki kika kawo taimako ne ba. Abin da Allah ya ƙwace miki ki kawo.
Shi ke.
Turare ne dai na san akwai na 30,000, akwai na 50,000. To amma duk wannan ba gagara zan yi wai in kasa. Ke dai abin da kika san zaki iya kawo kawo. Akalla abin da na san za a kashe wajen 100,000. To amma duk ba wannan miki abin nan bane, abin da Allah ya wace miki kawo.
To shi kenan.
Ba matsala. Ba matsala.
To malam.
Ki kawo abin da ba wani matsala insha Allah.
Tsakani tsakanin gizo da ƙoƙi, a ina gizon ya waɗi? A gidan Bello Makera. Me yake tafa da kai?
Na zo neman taimako akan wani makoci na a rumfar kasuwa. So nake duk yadda za a yi a haukata min shi. Duk mai yiwuwa ko ya za a yi, ko kulun kubura za a mai da shi. Ni ina son haka.
Kulli yamal makabuli fata fata. Mun fahimci abin da kake nufi. Abokin kasuwancinka ne ya hana ka kai arziki. Ana zuwa gurinsa ana ciniki, kai ba wanda yake shiga. So kake a haukata shi ko?
Eh.
To za mu haukata maka shi. Rumfarsa ma zai rabu da ita, kai za ka mallake ta. Haka kake da buƙata?
Eh.
Abin da yake magana cewa lallai za ka kawo katon sa bijimi.
To.
Mai bakin ƙaho. Za ka iya ko kuwa?
Sai dai ni boka abin ɗaya za a yi mu. Ko nawa ne zan bayar? Ban san inda zan samu wannan san ba mai bakin ƙaho, amma ni ko nawa aka ce in bayar a shirye nake zan bayar.
Ba na saurin yanke hukunci tunda aljanu suna nan.
To.
Haka ne. Abin da yake magana yanzu ya ce dama ya fi son kuɗin. Ka san mu ba za mu yanke hukunci ba. Ka kawo kuɗin, za mu tafi can ƙasar Balhamaliya, a can za mu je mu nemo wannan bijimin sa.
To shi kenan. Ba komai.
Saboda za mu je Balhamaliya, a can za mu je mu samo shi. Balhamaliya.
Haɗa dai duk yadda ya kama a yi.
To.
Boka duk ba matsala ba ne.
To.
Amma nye vena ku juyo.
Eh?
Nye vena ku ju.
Sun ce kuɗin nan ba ma riƙe kuɗi a hannunmu, ka ajiye a ƙasa.
To.
Ba ma riƙe kuɗi a ƙasa.
Ban sani.
Ka ajiye a ƙasa.
To, ban sani ba.
Ngwa. Ngwa.
To, ya ce ka fita da langa. In baka iya ba mu nuna ma. Da haka za ka fita. Langa. Da haka za ka fita da langa. Ka fita maza da langa. Fita alaji da langa. Yawwa. Ka fita da langa. Yawwa. Fita da langa. Yawwa. Kuɗi da na ce ba ma taɓawa, ga su kuɗi har ₦200,000. Kai, ka saki muryarka da Allah. Wanda nake so da kai.
Na'am.
Akwai magunguna, akwai wani turare da zan siya.
To.
Kudil kudil abiya zan siya. Sannan zan siya kudil sharqiya zan mar aiki da shi. Yanzu zan ba ku 3,000 uku kai da ita.
Na me?
Ga 3,000 sai ka ɗan sa a baki.
Idan ban duro na riƙe wuyanka daga nan har gobe da safe baka tambaye ni. Raina mun hankali
Sai da in na fika rigima sai da na shekara 7 ana raba ni rigima ban raba.
Rahama, ya ko labarin Jamilu?
Ana maganan manyan maguza ba yake maganan wa'innan. A tun na daina yayin Jamilu.
Me ke faruwa ne?
Wallahi wani matashi na samu mai masifar kuɗi. Yanzu ma wani malami wani yan boka nake nema wanda zan haɗa shi da shi ya buɗan bakin aljihunsa.
Rahama, ki ji tsoron Allah fa, da arziki da talauci tun na Allah ne.
Iyaye na fa talakawa ne, kuma in auri talaka 'ya'yana su ƙare a talauci.
Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk matan da ta je wajen boka ko mai dubi, sallata ta kwana 40 ba za a karɓe ta ba. In kika mutu a wannan lokacin me zaki ce Ubangiji?
Ba haka ne. To Allah dai ya kyauta.
To ko ke fa?
Malam Ibrahim.
Malam Mudi.
Malam Ibrahim sarkin yaƙi.
Kwana biyu.
Wallahi muna nan.
Ya gida?
Alhamdulillah. lafiya Kalau, wala lafiya kalau.
Ya jama'a?